Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau a cikin wannan bidiyo za mu koyar da yadda ake wato haɗa portrait a bidiyo, ko kuma yadda za ka haɗa, za ka yi amfani da KineMaster ka ƙirƙiri bidiyo mai portrait. Idan an ce portrait, shine abun da yake wato bayan hoto mai dishi-dishi, ko kuma abun da yake bayan hoto wanda hoton ya fi shi fita. Kusan babu buƙatar sai mun yi bayani akan haka, tunda na san mutane da yawa sun riga da sun san meye portrait. A bidiyon da muka yi na baya, akwai bidiyon da muka yi wanda muka yi aiki da KineMaster wanda muka yi portrait na bidiyon. Wannan dalili ya sa mutane suka dinga requesting cewa akwai buƙatar mu yi bayanin yadda ake yin wannan abun. So a hakan ya sa muka ga ya dace mu yi bidiyo kan shi wannan bidiyo, ko kuma yadda ake sa portrait a bidiyon. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna ƙara sanar da wanda ba su yi subscribing na wannan channel ba, muna buƙatar da su taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin wannan shine zai ba da damar samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci, a dinga samun bidiyon mu a kowane lokaci da muka yi uploading. Ga wanda ya kasance suna da sha'awan a tallata channel ɗinsu, za su yi mana bayani a shafinmu a Facebook. Ga wanda suke da sha'awan a yi intro na bidiyo na channel ɗinsu, su ma za su yi mana bayani. Ga wanda suke so a haɗa invitation card, su ma haka. Ga kuma wanda suke da sha'awan a yi musu bidiyo na invitation card, su ma duk za su yi mana bayani a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. So yanzu za mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Da farko za mu buɗe KineMaster na wayanmu kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun buɗe KineMaster na wayanmu, to KineMaster wanda muke aiki da shi, mun sha ba da link ɗin shi a wajen comment da kuma description na dukkan bidiyoyin da muka yi na baya. Haka wannan ma za mu sa link ɗin shi a wajen comment da kuma description na wannan bidiyon. In kana sha'awa za ka iya ɗauko shi, tunda shi wannan ba shi da, wato ba shi da wannan watermark ɗin. Wato watermark sunansa babu suna a cikin bidiyon da za ka yi exporting ko wani abu makamancin haka. So da farko, bayan ka yi selecting na new project kamar yadda muka yi, so daga nan za ka zo ka yi selecting na media. Wannan kai selecting na media zai baka zaɓi ko kuma zai baka dama da za ka yi selecting na bidiyoyi daga cikin wayarka. So za ka yi selecting na bidiyon da ka yi recording ko kuma bidiyon da kake so ka sa a mazaunin portrait ɗin. Wanda wannan shine bidiyon da nake so na sa a mazaunin na portrait. Bayan ka sa shi a mazaunin background, so za ka taɓa bidiyon, za ka cire murya na bidiyon gaba ɗayansa. Saboda in baka cire muryar ba zai zama ya yi, wato ya ninku, tunda za mu ƙara sa bidiyon irin shi ne. So da farko za ka taɓa kamar yadda na taɓa, za ka shiga wannan. Bayan ka taɓa, za ka zo daga nan za ka taɓa wannan alama na wato muryar ko kuma na speaker, wanda shine zai yi muting ɗinta. Bayan ka yi muting, za ka taɓa OK. So bayan ka sa bidiyon kamar yadda na sa haka, so za ka ƙara selecting na layer kamar yadda na yi haka. Sannan za ka taɓa media, za ka yi selecting na wannan bidiyon da kake so ka sa wanda zai zama ya maye gurbin wancan. So a yanzu za mu ga cewa akwai bidiyo guda biyu, wannan ga na ɗaya, ga ɗaya. So za mu yi selecting wannan na background ɗin, wannan na background ɗin. Bayan na yi selecting na background, so daga nan zan yi selecting na wannan abun kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na yi selecting ɗin shi, zan yi amfani da ɗan yatsa na a guda biyu. Zan yi zooming na wannan hoton kamar yadda yake, kamar yadda nake yi kamar haka. So ya danganta, za ka iya zooming ɗin shi ya cika full, za ka iya rage shi ko wani abu makamancin haka kamar yadda nake. Amma akasari dai ya zama cewan tsakiyar screen ɗin ka datsa wanda ka yi zooming ɗin shi kamar yadda nake yi haka. Za ka yi amfani da ɗan yatsa guda biyu ne wajen yin zooming ɗin. So bayan ka kammala sa wannan ko ka gama yin zooming na shi wannan ɗin kamar yadda na yi, so za ka ƙara taɓa nan ɗin. Bayan ka taɓa, za ka yi selecting na wannan abun nan inda nake taɓa wannan. Wannan in ka yi selecting shine yake nuna cewa zai riƙe bidiyon a iya inda ka yi selecting ɗin shi, wato zai Zai ba shi dama ya yi aiki, ya yi zooming iya tsakiyan kamar yadda na yi tun daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe. So bayan mun kammala, zan zo daga nan zan taɓa wannan OK ɗin. So bari na gwada yin play na ji. Yauwa. So zan ƙara faɗin wannan zuwa yadda nake so. Bayan na gama, zan dawo da abun farko kamar yadda yake. A nan zan taɓa layer. Na taɓa layer, daga nan akwai effect. Zan yi selecting na effect. Akwai basic effect kamar yadda yake, zan yi selecting ɗin shi. Sannan zan zo daga nan zan zaɓi wannan kamar yadda yake. Wanda wannan shine zai sa hoton ya yi dishi dishi. Zan taɓa OK kamar yadda yake. Daga nan zan ja abun zuwa ƙarshen bidiyon kamar yadda nake yi haka. So bayan na gama zan faɗaɗa shi na cika shi kamar haka. So daga nan wajen nan inda nake taɓa wannan, zan zo zan yi selecting wannan. Zan taɓa wannan duplicate ɗin. Wannan na taɓa shi zai ninka abun ya zama guda biyu. So bayan na gama, zan zo daga nan zan yi selecting na wannan bidiyon na tsakiya wanda na sa. Zan zo daga nan wajen dashi dashi guda biyu ukun nan zan taɓa su. Zan taɓa wato bring to front kamar yadda yake haka. So in na sa shi zan taɓa OK. So yanzu zan yi play na bidiyon. So idan akwai buƙatar in sa hoton waya zan sa. Amma dai kasancewar na ba da link na hotunan wayan nan, bana jin ko da yake za mu sa link ɗin a description shi ma za kuma mu iya ɗauko shi. Bari in selection na hoton wayan sai in sa shi. So zan faɗaɗa. So kamar yadda muke gani, wannan shine hanyar da za mu bi mu sa portrait a bidiyo kamar yadda muka ga mun sa wannan. Kuma a nan za mu dakata. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a yi mana tambaya a shafinmu na Facebook ko kuma za a yi mana tambaya ta wajen comment box na wannan bidiyon. So bayan mun kammala aikin, za mu zo daga nan za mu taɓa wannan exporting kamar yadda yake haka. Za mu yi exporting na shi aikin ta hanyar taɓa wannan abun. So wannan shine hanyoyi da za a bi a wajen ƙirƙirar bidiyo mai portrait ta hanyar amfani da KineMaster kamar yadda muka ga mun haɗa. Sannan idan akwai wani bayani ko kuma ƙarin wato tambaya, za a iya yi mana shi. Ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel ɗin Arewa Teach ba, muna fatan za su taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa, faɗakarwa kamar yadda muke gani a nan wajen. Sai mun haɗu a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Sai mun haɗu a tutorial na gaba.